Yau ake cika kwana 3 da rasuwar marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma an gudanar da addu'ar uku a Daura, wanda ya samu halartar mataimakin shugaban ƙasa da ministan watsa labarai da kuma gwamnan jihar Katsina. Waɗanda suka gabatar da addu'o'i a wajen addu'ar ukun, wanda ya fara yin addu'a shine sarkin malaman Katsina, sai kuma Sheikh Farfesa Isa Ali Pantami ya biyo masa baya, sai kuma gwamnan jihar Katsina ya yi jawabi, da kuma mataimakin shugaban ƙasa ya gudanar da jawabi, sai kuma shugaban malamai na Daura ya rufe da addu'a.
ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا يا رب العالمين. We also use the opportunity to appreciate all those who come here to condole us on behalf of his family. May Allah subhanahu wa ta'ala reward all of you with Jannah al-Firdaus. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us and make us to be upon righteousness until our time to depart this world comes up. May Allah subhanahu wa ta'ala respond positively to all our supplications and also our prayers. And finally, let us make sure that this is not the end of our prayer for him and all our departed ones. It is obligatory upon all of us, if some people who touch our life positively leave this world, we have to make it mandatory upon us to continue to pray. وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. جزاكم الله خيرا.
Alhamdulillahi, nawa shi ne yi ma mutane godiya, musamman a mataimakin shugaban ƙasa, wanda wakili ne da shugaban ƙasa. Kuma mu gode ma shugaban ƙasar Najeriya yadda ya mutunta mu mutanen jihar Katsina, ya mutunta ɗanmu, ya zo da kanshi da wasu shugabannin ƙasashe, ya turo ministocin shi guda 25 su zauna nan Katsina har sai an yi addu'a uku tare da mataimakin shugaban ƙasa. Duka manyan mutane na ƙasar nan da ƙasashen waje da suka zo wannan gari na Daura domin taya mu rashin da muka yi na ubanmu, bangonmu, jigonmu a jihar Katsina. Kuma insha Allah ba za mu bari muku godiya ba ga abin alheri da kuka yi mana mu mutanen jihar Katsina da iyalan marigayi tsohon shugaban ƙasa. Mu muna godiya ga duka baƙin da suka zo daga ko'ina a cikin duniya domin taya mu wannan alhini na rashi. Wannan rashi ne da aka yi ma ƙasarmu baki ɗaya. Fatan da muke yi, mu da Allah ya bari baya, ba wai maganar zami ba cewa a shugaban ƙasa Buhari mutumin arziki ne, mai riƙon amana ne, mai gaskiya ne. Idan muna son mu yi koyi da shi a matsayinmu na shugabanni, to mu ma mu yi gaskiya, mu ji tsoron Allah, mu san cewa za mu tashi gaban Allah a haƙƙin da Allah ya ba mu na al'umma, mu yi bayani yadda muka sanya shi cikin ƙasa a jiya muka rufe, ba don ba ma son shi ba, saboda haka Allah ya umarce mu yi. To babban abin da za mu yi, mu nuna mun yi rashi na mai girma shugaban ƙasa a matsayin mu na shugabanni, mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu tsaye da gaskiya, mu yi abin da yake daidai, shi ne abin da za mu yi. Kuma muna fatar Ubangiji Allah da mu da iyalan shi da al'ummar mu baki ɗaya, Allah ya ba mu haƙurin rashin shi, Allah ya anshi bakuncin shi, Allah ya sada shi da mala'ikun rahama. Addu'o'in da 'yan Najeriya suka yi, duk inda muka wuce da masu turo mana, ya nuna mana cewa insha Allah Allah zai ba shi rahama. Saboda bai zalunci al'umma ba, ya yi rayuwa domin al'umma. In muka kalli shugabannin da muke da su Najeriya, muka kalle shi, muka ga abin da yake da shi da abin da saura suke da shi, za mu san cewa mutumin Allah ne. Ya yi rayuwar shi saboda talaka. Na fatan Ubangiji Allah ya gafarta mashi, kuma Allah ya tsare mu, ya sa mu cika da imani. In mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
President and the Governor of Katsina State. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna sake mika gaisuwar ta'aziyya mu a madadin shugaban kasa, President Bola Ahmed Tinubu, zuwa ga iyalan marigayi President Bola Ahmed Tinubu, zuwa ga gwamnatin jihar Katsina da masarautar Daura. Amma ina son tabbatar muku cewa wannan rashi ce ba ta Daura ba, ba ta jihar Katsina ba, babban rashi ce ga al'umman ƙasanmu baki ɗaya. Allah ya sa ya huta, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa mu ma mu cika da imani, kuma Allah ya ba mu haɗin kai da bunƙasan arziki da zaman lafiya. Insha Allah gobe da ƙarfe 12, bisa ga shawara da aka yi tsakanin shugaban kasa, President Bola Ahmed Tinubu GCFR, da iyalan marigayi President Muhammadu Buhari, da shi kansa gwamnan jihar Katsina, za mu taru a nan insha Allah a ƙarfe 12 mu yi addu'a, daga nan za mu tashi. Amma zaman ba ta kare ba, don shi President Buhari babban jigo ne, babban uba ne ga gare mu. Al'umma za su iya su zo su yi ta'aziyya ga iyalan a nan Daura ko Kaduna ko Abuja bisa shawaran iyalan. Shi kuma gwamna na Katsina za a iya zuwa a yi mishi gaisuwa har zuwa sati guda. Wanda yana da hali kuma, President Buhari da President Bola Ahmed Tinubu yana Abuja, zai yiwu shugabanni waɗansu ƙasashe za su iya zuwa su ma dai za a karɓe su hannu biyu, a mutunta su, a karrama su, don an karrama bakin mu mun karrama marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari. Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya samu ma cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.